Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi namu mai albarka, barkanmu da warhaka. Da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Kafin mu ce wani abu dangane da wannan bidiyo da za mu sake muku, da farko mu fara sauraron wannan tukuna.
Allah ya zo ya mishi rasuwa.
Na'am.
Kwatsam sai wani a cikin 'yan uwa, cikin dangi, ya ce wai shi kafin marigayi ya rasu ya taɓa faɗa mishi cewar in ya gama masallacin zai makarantar zai kyautar da makarantar ƙungiyar Izala ta Gombe.
Eh, cikin dangi.
In ya gama makarantar
zai kyautar da ita ga ƙungiyar Izala ta Gombe.
Sai Allah ya zo ya sa ba a gama makarantar ba, bawan Allah ya rasu. Kuma mu muna kyauta zaton ƙarya yake yi wannan mutumin domin babu shaida. Ina irin ba kwa shiri da matar ɗan uwanku, mijin ya rasu, kuna santa wahala da ita da 'ya'yanta, shine wannan abin.
Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi mai albarka, kafin bidiyon ya ci gaba, abin da ya kamata mu sani dangane da wannan bidiyo, shi Ordinary Ahmad yana magana ne akan kes ɗin wata mata wacce kwanaki muka kawo muku a wannan shafi namu mai albarka. Ma'ana ci gaban kes ɗin ne, inda za ku ji inda kes ɗin ya ƙarƙare har aka samu matsaya a yanzu halin da ake ciki. Wato inda wata mata ta kawo ƙorafin cewa akwai wani ɗan uwan mijinta ya ɗauki wato wani ɓangare na gadon marayu ya ba wa shi ƙungiyar Izala. Wato yadda abun ya faru shine, akwai wani bawan Allah a jihar Gombe wanda ya himmatu da gina wata babban makaranta. To yana cikin ginin wannan makaranta sai Allah ya mishi rasuwa. To bayan Allah ya mishi rasuwa, ɗaya daga cikin 'yan uwan wannan mamacin, ita wannan makaranta da ya fara ginawa wanda kusan ma ya kusa gama ta, kawai sai ya ɗauki wannan guri sai ya mallaka wa ƙungiyar Izala, inda ya yi iƙirarin cewa dama shi wannan ɗan uwan nashi ya ce idan ya gina wannan makaranta zai ɗauke ta ne ya ba wa wato ƙungiyar Izala, inda kuma magana mafi sahihanci wannan zance ba gaskiya ba ne. To bayan wannan abu ya riga ya faru, daga baya ita wannan mata ta yi ƙoƙarin neman ya za a yi a dawo wa marayu da haƙƙinsu, domin magana a ɗauki makaranta a ba ƙungiyar Izala ba da sahalewansu ba, wannan ba daidai ba ne, suna da haƙƙi a matsayin cewa wannan za a zalunce su ne. To inda dai aka yi ta turka-turka a kan wannan lamari, inda dai daga baya dai aka tabbatar da cewa wannan ba da makaranta da aka yi akwai almundahana a ciki, kuma abun kawai wani ƙulla-ƙulla ne aka yi ake so a cinye dukiyar marayu. Inda su watan malaman Izala ɗin da aka mallaka musu wannan dukiya na marayu a hannunsu, bayan gaskiya ta tabbata ta bayyana cewa eh, wannan abun fa murɗa-murɗa ne ake yi domin a cinye dukiyar marayu. To maimakon a matsayinsu na malamai su yi abin da ya dace wajen su dawo marayu da haƙƙinsu, sai ya zamto kawai ina su ma ai sun goyi baya wajen ƙoƙarin su ga sun cinye wannan haƙƙi na marayu. Inda dai aka yi ta shari'a a kan wannan al'amari, har dai daga ƙarshe zancen aka kawo shi nan Brekete Family, wanda wannan abun ya ɗan tayar da hazo a kwanakin baya kaɗan a social media, inda mutane da dama sun san abin da yake faruwa, wanda amma ba a je ƙarshen zancen ba, an san a wane hali ake. To wannan shi ne ƙarshen lamarin yadda aka fafata har izuwa kuma ƙarshen kes ɗin.
Da haka idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, insha Allahu za ku ji komi tas yadda abin ya faru har zuwa ƙarshensa. Idan wannan shine shigowanka na farko wannan shafi na mai albarka, please ku danna mana subscribe, sannan kuma da sharing ɗin wannan bidiyo domin saƙon ya kai inda ake so. Mu je zuwa sauraro domin mu ji yadda abin ya kaya.
Ina irin ba kwa shiri da matar ɗan uwanku, mijin ya rasu, kuna santa wahala da ita da 'ya'yanta, shine wannan abin a nawa harsashen. Ya daddage ba fa su su amfana da makarantar ba, a ɗauka a ba ƙungiyar Izala ta jihar Gombe. To shugaban Izala, Injiniya Salisu Muhammad, shugaban Izala ta Gombe, ya zauna. Allah shiga ta malam, ba mu bayani.
To my ordinary, kamar yadda wannan ƙorafi yake, yadda aka faɗa haka abin yake. Kuma musamman na tashi takanas daga nan Abuja na tafi Gombe. Na je muka zauna da ita wannan baiwar Allah, Hajiya Binta Hussaini Idaya, da kuma su waɗanda ta kawo ƙorafi a kansu, waɗanda suke su ne reshen Izala na unguwa uku da ke cikin garin Gombe. A ofishin shi Injiniya Alhaji Salisu Muhammad ya kira su, ya kira dukkan wanda abin ya shafa, hatta alƙalin da aka kai masa ƙorafi na rabon gadon farko sai da aka nemo shi bayan barin ya yi ritaya shekaru 8 da suka wuce, amma sai da aka kira shi muka zauna, kuma ta tabbatar da cewa shine alƙalin da ya raba wannan gado. To alhamdulillahi, aka dai ta kai kawo a wannan rana ta farko kenan. Su waɗanda suke ‘yan uwan mijin nata, waɗanda su suka ɗauki makaranta suka danƙa ma wancan reshe na unguwa uku. Alhali shi Alhaji Salisu, shugaban ƙungiya na jihar Gombe, bai ma sani ba, bai ma san maganan ba kwata-kwata, kuma su ba su sanar da shi ba. To waɗannan abin da ke tsakaninsu da 'yan uwan mijinta da waɗancan shugabanni. To muka zo aka yi zama, ba a samu bakin zaren ba a lokacin. To shi Alhaji Salisu zai yi tafiya, sai muka ce to an ɗage wannan zama sai bayan sati 2 zuwa 3 bayan ya dawo daga tafiyarsa za mu koma mu je mu zauna. Kuma abin da ya faru kenan. My ordinary president, mun je an zauna, kuma zaman da aka yi ya ba da ma'ana, domin alkalin ya sake zuwa, shi tsohon alkali wanda ya ritaya, sannan ya zo da takaddu na kotu wadda yake rubutun hannu ne, sannan kuma ya zo da fassaran ko kuma abin nan rubutu na kotu wanda yake hannunta da wanda yake hannun waɗanda suke hasashe ko kuma suke ikirarin cewa su aka ba wannan makaranta. To amma an samu saɓani da yawa, abin da ke rubuce a takardar alkali ba su fito ba a takardun da suke hannunta da kuma wanda suke hannunmu a lokacin. To Allah ya taimake mu, aka ce sai an nemo rijistra ɗin, shi ma ya bar aiki ya yi ritaya sama da shekaru kusan 8 ɗin, shi ma ya kamo hanya ya zo, muka yi wannan zama tare da shi. To a ƙarshe zaman dai aka kasa fahimta. To sai na nemi mu gana da shi shugaba Alhaji Salisu, kuma alhamdulillah ya ba da haɗin kai, don abin ya dame shi ƙwarai, wadda abin da ma ke ta faɗi shine su a matsayinsu na masu ƙwato haƙƙin marayu, yaushe za a ce kuma wasu daga cikinsu ake zargi cewa sun ƙwace wa marayu haƙƙinsu. To alhamdulillah muka je muka zauna, bayan mun yi sallar la'asar muka sake dawowa gurin zama. A ƙarshe ya ce to shi a matsayin shi na shugaba ya yanke hukuncin cewa wannan baiwar Allah a dawo mata da haƙƙinta da ita da marayunta, makarantanta, domin a ranan duk 'ya'yanta ta zo da su, daga cikinsu akwai wannan yaro Faruk ɗanta ne, duk sun zo, da kuma 'yar guda ɗaya wacce ba ita ta haifa ba amma 'yar mijin nata ne. Aka tambaye su gaba ɗaya a gurin zaman, shin abin da mahaifiyarku ko matar babanki take ikirari cewa mahaifinku bai ba da wannan, ya fara wannan gini akan in ya kammala zai ba da shi fi sabilillahi, shin kun amince da abin da 'yan uwan mahaifinku suka yi cewa a yanzu an danka wannan makaranta? Suka ce gaskiya su ba su amince ba, saboda ko da da suna ƙanana, to yanzu sun girma, sun yi wayo kuma sun gane hankalinsu. In Allah ya hore musu bayan sun girma za su iya yi wa mahaifinsu sadakatu jariya. Ita wannan yarinya guda ɗaya wacce take hannun 'yan uwan mahaifin, wacce ba ita ta haifa ba, ta ce to ita kam ta amince a bar ma babanta wannan sadakatun jariya ya ci gaba da gudana a ƙarƙashin su. To a ƙarshe shugaba Alhaji Salisu, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi hukuncin cewa to gaba ɗaya an dawo da wannan makaranta A ƙarƙashin ita wannan baiwar Allah da kuma magada. To a wannan lokaci, a tsakani da Allah, ba kowa ya ji daɗi ba a cikin mahalarta taron da hukuncin da shi shugaba Alhaji Salisu ya yi, kuma shi kansa ya san haka. To amma ya ce to ba tun don a samu sauƙi, kar a je gaba a dawo baya, zai tado da zai wakilta wasu mutane daga ɓangarensa, ita ma ta kawo mutane daga ɓangarenta, wadda za a zauna ya tabbata an sallama mata abinta a hannunta ba tare da an samu wata matsala ba. To wannan shine wakilcin da na yi ma wannan gida mai albarka, kuma na dawo. Amma bayan na dawo na samu wasu labarai wadda ina ganin daga bakin ta ya kamata a ji mai ordinary.
A kafin mu ji daga bakin ita wannan baiwar Allah, ga wanda suke so su ji farkon labarin irin turka-turkar da aka sha a farko kafin a zo wannan mataki, to zai iya duba comment section na wannan bidiyo, kuma insha Allahu zai gani. Sannan yana da kyau 'yan uwa su sani, mu dai Allah ya kawo mu wani irin lokaci, duk da dai Allah shi ke da zamani, ba a cewa zamani ya yi kaza ya yi kaza, amma dai Allah ya kawo mu wani irin lokaci wanda tausayi da riƙon amana ya yi ƙaranci ƙwarai, ta yadda idan mutum yana da wani matsala da kai wanda yake tsakanin kai da shi ne, sai ga yana ƙoƙarin ya yi amfani da wannan dama wajen cutar da kai ta duk inda ya samu dama. Yanzu banda haka, menene alaƙan 'yan uwan mijin wannan matan da sai sun dage dole, wanda ɗaya daga cikin mafi girman gadon da aka bari ma marayun, wai sai sun bayar da shi sadakatul jariya, ta yadda kuma wannan abu tun asali an yi ba da amincewan su marayun ba, especially ita uwar marayun, wacce duk wani wahala da duk wani ɗawainiya a kanta yake, wanda babu wani mai taimaka mata in ba Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Abu na biyu kuma, su wanda aka ɗauki abun aka danƙa a hannunsu, abun nan ya tabbata cewa eh, abun nan fa almundahana ce, zalunci aka shirya, aka biyo abun aka danganta shi da su. To maimakon su dawo ma masu haƙƙi da haƙƙinsu, ko kuma su bi hanyar da ta dace wajen su mallaki abun, amma kawai su ma wai sai suka hau suka zauna har ya kai abun aka yi ta zuwa kotu. Kuma abu mafi ban haushi a labarin ma shine, shi kanshi alƙalin da yake ɗan ƙungiya ne, kawai sai ya ɗaure wa ƙungiyan wato gindi wajen yi musu hukunci daidai da abin da suke so. Kai, duniya ina za ki da mu? To yanzu a irin wannan rayuwan kuma har ake iya buɗe baki, da an buɗe baki sai a ce ai manyan shugabannin Najeriya su kaza su kaza. Alhalin ba iya shugabannin kaɗai ba, mu nan ƙasa ƙasan ma da mutum ya ɗan samu dama sai ga abin da yake ƙoƙarin yi ɗin ba kyau. Allah ya kyauta. Yanzu mu saurara mu ji daga bakinta abin da za ta faɗa. Wannan labari cike yake da ban tausayi, sai ma mun nutsa cikin labarin tukuna za ku ji yadda abin ya kaya. Muna yi muku fatan alkhairi, kuma da sharing ɗin wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
Ta ji mai ordinary.
Ku tafa wa malam mana. Ki ɗaura daga inda malam ya tsaya.
Eh, bayan malam ya dawo daga can dan sawunsa biyu zuwa Gombe.
Ce akwai wani wanda ya yi suman ƙarya ma a gurin.
Kuka ma ya ta yi. Kuka yake.
Shi waye wannan?
Shi ɗan ƙanwar mai gidana ne.
Ɗan ƙanwar shi ne ma?
Eh, ɗan ƙanwarsa ne, wai su ba su ji daɗin mai da makarantar ma yaran ba. Eh, har malam ya fita ya sauka bai tashi daga wurin da yake ba.
To, ba.
To bayan malam ya tafi sai su wayanda makaranta take hannunsu.
Su wannan
kwamitin da aka ba makaranta ta unguwa, eh. Gaskiya shugaba Salisu ya mana iya ƙoƙarin da zai mana.
Allah ya saka mishi da alheri.
Amin ya Allah, amin ya Allah. To sai suka ce sai mun biya su sauran aikace-aikace da suka yi.
Nawa suka ce kuɗin?
a Makaranta 7,400,000 da wani abu. Gashi nan.
Ya yanayin girman makarantar yake?
Eh, an na yo bidiyon na yayana ya tura wa malam a waya.
Allah shiga wata malam.
Na tura masa a waya.
Ko
Har bulan
su yan kwamitin makaranta sun ce
Dama shugaban ya ce to ni in kawo mutum uku daga ɓangare na, su mutum uku daga gurinsu. To bayan na kawo mutum uku shine sai shugaba ya ce to sun ce sai an biya su kuɗin aikin da suka yi. Don haka za a je a yi kiyasi a makarantar. To cikin hikimar Ubangiji har bulan da yake ƙarƙashin ƙasa da aka yi wa filasta sun ce wai sun irgo shi.
An yi lissafi. Allah sarki.
Da ban ɗaki da aka yi.
Wai ƙungiyar addinin musulunci kenan.
Eh, shi dai gaskiya na state ya mana ƙoƙari.
Amma wannan na unguwa uku yake?
Eh, unguwa uku. Especially akwai wani Ali Garkuwa. Shine mai assasa wutar rikicin.
Komai.
Dama kafin nan na zo wucewa akwai mai shago a gurin. Sai na ce masa, "Abba, ka taya mu, ka taya yara murna. Ƙungiya ta jiha ta dawo musu da makarantarsu."
Baki san makiyi ba ne.
Ashe shi wannan Ali Garkuwan yana bayana.
Yana gefe.
Kawai sai ta hauka maganin ki Allah. Mahaukaciya kawai.
Yana da mata?
Yana da iyali.
Yana da yara?
Yana da su.
Inda mijinki ya tafi, ana karɓan lasisi kafin a tafi?
Ba a karɓa.
Ki sa mishi ido.
Sai yake cewa Abba tana ta haukanta, ai sai sun biya mu wani kuɗaɗe kafin mu mayar musu makarantar su, za su biya mu miliyan 3.5. Kafin shugaban ya tura ya ce a yi lissafi kenan. Sai sun biya mu. Kuma na gaya wa shugaban ran da aka je zama shi malam bayyana. Ashe yaro na wannan Faruk din shi ma yana zaune a gefe.
Ya ji.
A wani guri daban shi ma. Sai ya je yake irin aibata ni. Ai muna ikirari mun kashe maciji ne ba mu sare masa kai ba. Muna ikirari a biya mu, an ba mu makaranta muna ta murna ni da yara. To sai mun biya kuɗi miliyan 4. Sannan kafin kaga can ya ce miliyan 3.5, nan ya ce miliyan 4. Kuma a cikin makarantar da yake koyarwa ta matan aure nan ma je ya faɗa yana cewa an ba mu makaranta muna murna, ai an ba mu ne ba a ba mu ba. Saboda sai mun biya su hakkin da suka yi aiki, sun sa ƙofofi, sun sa windo. To ga lissafin da suka yi mana. Tunda a gabana aka yi lissafi sai nake cin makocina da makocina muka ji ya wakilce ni da shi mai anguwa da na kai a wakilai na, shi shugaba Sheikh Salisu ya ce su ne dattawa ya zaɓe su su je a can su ma ɓangaren aka ɗauko dattijo guda ɗaya. To da aka je suna ta lissafi sai makocina ya ce ya za ku yi haka tunda an ce dan marayu ake yi. To shi wannan Ali Garkuwan har ya fara faɗa kamar da makocina. Na ce dan me? Na ce wa makocina ka rabu da shi, ai za su yi maganar abun da suka kashe a biya su, mu kuma za mu yi maganar haya da suka zauna a guri mu ma su biya yara kuɗin haya.
Yawwa.
Suka yi makocina shi ya ɗauko shi Ali Garko, shi ya ɗauko wanda ya masanin gini ya yi lissafi, a nan muka same su cikin makaranta. Su suka ɗauko wanda ya yi wai sanin harkar rufi da silin da aka saka, ya ce har bulo da aka ɗan ɗora a katanga a lissafa da shi. Na tura malam In ji shi Ali Garkuwa.
In ji shi Ali Garkuwa.
Aka yi lissafi na ce su bar shi. To amma bayan mun je gurin shugaba sai ya ce ai zaman da da suka yi ba haramtaccen zama ba ne, bai kamata mu ce za su biya haya ba. Amma wannan abun mun yadda da lissafin da aka yi. Na ce eh, tunda mun ce mun yadda, mun yadda, eh, a gaban mu aka yi lissafi, dole mu ce mun yadda da lissafin da suka
Amma ai kuɗin bai kai haka ba.
Sun ce wai darajar kuɗin da da aka yi aikin gini da na yanzu da bambanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da bambanci da aikin ginin da aka yi da.
Oh Allah. Waɗanda suke sa a ɗauki makaranta a basu kenan da sunan addinin musulunci. Ba za su iya tausaya wa marayu ba. Allah kana gani.
Shi wannan Ali Garkuwan shi ne
Yanzu ɗaji a nuna mana bidiyon makarantar nan mu gani. Akwai matakin da nake son mu ɗauka kai tsaye kawai.
To shi ne da yake ta assasa wutar rigimar.
Masu bibiyanmu da kallonmu, to wannan dai kamar yadda kuke gani ita ce makarantar gata nan. Za mu ci gaba da kallonta tare da ku insha Allah. Kuma kun ji abin da ita wannan baiwa Allah take faɗa na rashin adalci da Duk da an zauna akan a dawo musu da haƙƙinsu kai tsaye, amma kun ga irin rashin adalcin da suka ɓullo da shi, inda suke maganan cewa watan makaranta ta dawo hannun marayun ne amma kuma bata dawo ba. Kenan ta yadda suke ƙoƙarin su musu wannan irin caji na mugunta. Da farko suna maganar za su caje su miliyan 3.5, aka zo miliyan 4. To daga ƙarshe ma za ku ji shin ma miliyan 4 aka tsaya ko miliyan nawa ne, domin abin da aka caza ma fi ƙarfin nan. Amma dai duka za mu ji menene ya faru kuma me aka caje su akan wannan al'amari. Sannan ku duba rashin mutunci irin kalaman da yake gaya ma ita wannan mata. Sannan kuma kamar yadda ta faɗa ne, idan har za su zo suna cazan su wannan, to ina kuɗin hayan shekarun da suka yi suna amfana da makarantar? Domin makarantar guri ne da suka buɗe shi, center ne na business. Guri ne da suka buɗe, makaranta ce ta boko wanda ake ba su maƙudan kuɗi suna zubawa a aljihunsu. Yawwa, makarantar boko ce suke zuba maƙudan kuɗi a aljihunsu, wanda sun samu manyan kuɗaɗe da ita wannan makaranta. To dukka wannan kuɗaɗe da suka samu a ƙarƙashin wannan makarantar, idan sun ce yanzu sai an biya su wani kaza wani kaza waye waye, to su kuma ina wannan kuɗaɗen? Amma duk ba wannan ba, mu dai ci gaba da kallon makarantar sannan kuma mu ga menene abin da yake faruwa. Kai, Allah dai ka raba mu da azzalumi a duk inda yake. Kada a manta a mana sharing ɗin wannan bidiyo domin saƙon ya kai duk inda ake buƙata, domin kuma a ɗauki darasi da izina na abin da yake faruwa. Allah ka sa mu dace. Mun gode, mu je zuwa.
Azuzuwa nawa ne?
Ni dama mai gidana ya gina ajujuwa biyar da ofis guda ɗaya. To su kuma sai suka yi hall ɗaya.
Eh, wannan daga farkon nan har zuwa nan makarantar ne?
Wannan shine ajin da suka gina. Kuma jingine suka yi akan jikin katanga da aka zagaye gurin.
Karki damu. Yanzu nawa suka ce a biya?
7,100,000 kusan huɗu da wani abu za a biya su.
In ji su?
Eh, kafin su mayar mana da makaranta hannunmu.
To, babu komai.
Zalunci, kun ji zalunci fa. Kai jama'a.
Masu kallonmu da sauraronmu, ni zan baki miliyan 2.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ƙara sutura.
Allah ya saka da alkhairi.
Zan baki miliyan 2 yanzu nan insha Allahu rabbi.
Allah ya saka da alkhairi.
Za mu daga gidauniya mutane su taimaka da ₦1, ₦2, ₦500, 1,000, 2,000.
Masha Allah.
Insha Allahu rabbi ta'ala nan da sati 2 za mu haɗa wannan kuɗi, za mu kai ma shi injiniya shugaban Izala na jihar Gombe ya kira su ya ba su. Don Allah don annabi kada ki ce da su komai.
Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Dukkanmu babu wanda ya fi ƙarfin zuwa inda mijinki yake, ko akwai?
Babu.
Ki yi haƙuri, ki mai da hankali wajen yi ma 'ya'yanki tarbiyya. Yaro ka daina kuka, ka daina kuka. Insha Allahu rabbi ta'ala za a bi muku haƙƙinku, Allah ya raya ku, Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Kina da account?
Sai dai a sa a account ɗin malam tun da shi zai bayar. A sa a account ɗin malam.
Na san in kuma goben Allah ya kai mu da rai, a shirinmu na Turanci zan yi sanarwa yadda muka saba in ina son in taimaka wa mutane kuma ba ni da wadatattun kuɗaɗe a hannu, na makan yi haka jifa-jifa.
Allah ya saka da alkhairi.
Yadda za a baki da account?
Eh, ba ni da.
Cikin 'ya'yanki fa?
A ɗaya tana da Zenith babbar wadda a ɗaya tana da Zenith babbar wadda take makaranta.
Babu. Babu. To ai irin account ɗin ɗalibai baya ɗaukan kuɗi mai yawa.
Akwai taimakon da na taɓa yi, wani yana neman taimako.
Akwai na shi Uncle ɗin na wanda ya kawo ni nan Barkatai.
To sai a yi amfani da nashi.
Ta.
Sai a yi amfani da nashi.
Ta.
Kafin mu ainihin ba da account ɗin nashi, sai ya je ya mana kawo mana statement of account ɗin shi.
Ta.
Mun tabbatar da ga kuɗin da ke cikin account Ko kuma dai akar makalla gudun kada a ɓata zumunci.
Cikin account.
Na'am sir.
Gobe ka je ka karɓo malama, ba komai, za a tara miki kuɗin nan insha Allahu rabbi
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara sutura.
Allah ya saka
Mun gode, mun
Don Allah ka daina kuka.
Allah ya saka alkhairi.
Kaji?
Masha Allah.
My ordinary.
Abin akwai tausayi.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya baka kariya da tsaro.
Allah ya ƙara saka
Duk abin da kake nema duniya da lahira, Allah ya biya maka.
Hello, Oga Femi.
Yes, sir.
I have just given one widow 2 million naira. Please, whatever amount I have in that account, block 2 million naira for the woman.
Okay.
Please,
It's noted.
Please.
It's noted. No, sir.
Thank you very much. God bless you.
To, yanzu dai insha Allah abin da suke fata na ƙwace makarantan ba zai yiwu ba.
Za ku yi haƙuri. Don Allah ka daina kuka. Kai ba namiji bane ne? Kai ya kamace ka ƙarfafa ma mamaka gwiwa.
Gaskiya.
Ni ban kai ka ba lokacin da mahaifina ya rasu. Na san wahalar da muka yi. Yanzu wannan abin da aka yi maka ya kamata ya zame ƙarfafa gwiwa a gare ka da za ka ce ma kanka, in Allah ya yarda sai na zama abin alfahari ga al'umma. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya yi alfahari da kai. Ka ji? Ka yi alkawali?
Na alƙawari in Allah yadda.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Shi ne yake da matsalar sikila.
To albishirinki.
Goro.
In an yi duniya dan manzo sallallahu alaihi wasallam, nan da wata 6 zuwa 8 ya rabu da sikila kenan har abada. Akwai maganin da muke badawa, ke za ki tabbatar da akwai maganin sikila a rayuwa. Na san famar da kuke yi idan ciwon ya tashi. To akwai wanda aka kawo, an riga an a asibiti an ce za a cire, za a yi ƙashin nan a sa na roba ne ko na ƙarfe. Wata nawa ta yi tana sha, ta zo tana mana tsalle a nan.
Bai kai wata 3 ba.
Zancen canja wannan ƙashin nan bai taso ba kuma. In Allah da yaro, kaga da wannan abin bai faru ba, za ka zo? Da ba ka zo ba, za a samu maganin nan?
Ba za a samu ba.
Shin akwai abin da ya gagara Allah?
Kuma sannan a cikin yan uwan babanmu akwai wanda ya karɓi fili bayan babanmu ya rasu lokacin shekara na 9, ya ce zai je ya kiliyarin ɗin komai na filin wanda gwamna ba babanmu, shi ma ya cinye hekta 4.
Wannan zan kira gwamna, zan yi magana da gwamna, za a karɓo muku filayenku. Insha Allahu rabbi ta'ala. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
Gyara.
Idan
Wato kafin mu wuce wannan guri, ga dukkan wanda suke tare da mu daga farkon bidiyon na har zuwa wannan guri, lallai sun ga cewa wannan abu ya kamata a ce abu ne wanda ya kamata a tausaya. Abu ne wanda ya kamata a tausaya. Kuma babban abin da ni ya fi burge ni ya mun daɗi Watan ba kamar wannan guri da muka iso, inda ga shi nan da yardar Allah na farko za a haɗa musu wannan kuɗaɗe da su wa'incan ƙungiyar Izala suka sa, wanda suke ganin samun wannan kuɗi abu ne mai wahala, wanda suke ganin cewa daga nan rasa wannan kuɗin zai iya sa makaranta ta dawo mallakinsu, ko kuma daga ƙarshe a yi cinikin makaranta a ga nawa ya kama kuɗin makaranta, da ƙarshe su biya su cikon abin da suka ga dama. To amma ta Allah ba tasu ba. To na farko yanzu gashi ya tabbata dai insha Allahu za a haɗa musu wannan kuɗi, ko ma mu ce an haɗa musu wannan kuɗi, makaranta za ta dawo mallakinsu. Abu na biyu, shi wannan yaro da yake fama da lalura, gashi sakamakon wannan zaluncin Allah ya taimaka insha Allahu shi ma ana sa ran zai samu sauƙin wannan lalura ko ma zai rabu da ita, shi ma ya rayuwa kamar yadda kowa yake yi. Abu na uku, zalunci da aka musu akan wasu filayen na daban, wanda ga shi ma allura ta tono garma. Tunda har kes ɗin ya zo wannan guri na shi Mr. Ordinary Ahmad, Allah ya saka masa da alkhairi. To wannan filaye da aka cinye musu, kun ga shi ma da ƙarshe zai bi diddigi, kuma in ya bi diddigin nan insha Allahu, to duk inda aka shiga da wannan filaye nasu shi ma zai dawo. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkanin mutane da suke da ɗabi'a irin tasa na taimakawa, Ubangiji Allah ya saka musu suma da alkhairi. Amma dai mu je zuwa mu ji ƙarashin abubuwan da suke faruwa, sannan kuma mu ji martanin wasu daga cikin malamai tunda wannan abu ne wanda ya shafi malamai. Mu ji martanin wasu daga cikin malamai abin da suke faɗa dangane da wannan zalunci wanda aka danganta shi daga wasu daga 'yan uwansu malamai. Dan wannan abu ne wanda ya kamata a ce dama an samu malamai wanda suka yi tsokaci akan wannan zalunci. Bai kamata a ce an yi wannan zalunci kuma ya bayyana ya tafi haka ba, wanda kuma abun an danganta shi da malamai, an danganta shi da addini. Ya kamata malamai dama su zo su yi tsokaci su nuna cewa wannan abun ba addini ba ne. Dalili kuma shine 'yan uwa na gefe, abokan zama wanda ba musulmai ba, idan suka kalli wannan abun suka ko kuma malamai ba su tanka ba, sun yi shiru akan wani al'amari, sai su ce to dama addinin musuluncin abin da ya koyar kenan, alhali kuma addinin musulunci ba abin da ya koyar kenan ba. Amma idan malamai suka zo suka tanka suka faɗi abin da addinin musulunci ya koyar, to a nan wanda ma bai san me addinin musulunci ba zai ƙara gane menene adalcin addinin musulunci, sannan kuma menene son rai da kuma zaluncin da wasu da suke iƙirarin su musulmai ne kuma suka aikata. In ya so mutum zai yi adalci wa musulunci da addinin musuluncin baki ɗaya sai ya yi, kai da malaman musuluncin baki ɗaya sai ya yi. Idan kuma mutum ba zai ma musulunci da malaman musuluncin adalci ba, wannan ya rage ruwan shi. Allah ka samu dace, mu je zuwa.
Idan gobe Allah ya kai mu da rai da lafiya, muka yanke hukuncin account ɗin da za mu ba da wannan gudunmawa, ni da so samu ne ki fara bani account ɗin da zan tura wannan miliyan 2n da na yi alkawali, don Allah, don Allah, saboda rayuwar nan mutuwa ko yanzu ko an jima.
Gaskiya ne.
Yanzu ko mutuwa ne sai an cire shi a gado. Saboda haka ke taimaka min don Allah, ke bani account ɗin da ai cikin da minti 10 za a tura wannan miliyan 2 na
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi.
Ni na wakilta malam a sa a account ɗinsa.
A'a.
Na wakilta shi.
To my ordinary, ni ma zan ba da nawa gudunmawa ₦50,000 insha Allah.
Allah ya saka. A sa a account ɗin malam.
To ma Allah sarki. Wanda mijin.
Ba tare da tsawaitawa ba ko izuwa nan a taƙaice mun fahimci me yake faruwa. Da haka mu je zuwa mu ji daga malamai su kuma abin da suka faɗa dangane da wannan al'amari.
Mun gode, a mana sharing ɗin wannan bidiyo.
Suka danka ma wancan reshe na unguwa uku. Alhali shi Alhaji Salisu, shugaban ƙungiya na jihar Gombe, bai ma sani ba, bai ma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, muna gode masa cikin ni'imominsa. Alhamdulillah, daga ƙarshe dai an mayarwa marayu makarantansu. Duk da dai bayanan ban ji shi full ba, amma gashi sun rubuta cewa an mayarwa marayu makarantansu, kuma shine yanzu wannan yake bayani a taƙaice. Sannan ita matan ma tana zaune a wajen. So godiya ta tabbata ga Allah. Kuma hakika mu a irin matafiyarmu, adawa ba ta sa mu rufe idonmu a kan gaskiya. Yadda lokacin da wannan mata ta kai korafi, mun fito mun yi bayani, kuma mun ce ba dalilin da wayannan 'yan uwan mijinta su ɗauki makaranta su baiwa ƙungiyar Izala. Wannan ko da wace ƙungiya suka bayar ba daidai ba ne. Shi ne magana, ya kamata al'umma su fahimci musulunci. Saboda Allah yana cewa, "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allah ka samu tafi akan wannan tafarkin wannan aya. Shine cewa kada kiyayya ta sa ka kiwa abokin gabanka adalci. Izala sun kafurta mu, sun wannan duk ba mu shi ba ne da mu dai adalci. To hakika muna gode wa shugaba na ƙungiyar Izalatul Bidi'a wa Iqamatis Sunna, wa Iqamatis Sunna na jihar Gombe. Muna jinjina masa, hakika yayi abin kirki a bisa saiwa da yayi ya kwato wa marayu hakkinsu. Wannan yayi abin kirki kuma ya kai a jinjina masa. Dalilin da ya sa na faɗi haka, tumbitun nahala fi ardil kiba, wato dabino ne tasira a juji, wanda wannan bai zama al'ada ta Izala da ta yi shuhura a kanta ba. Abinda aka san Izala shine kwacen makarantun mutane, kwacen masallatan mutane. Wannan shine abin da Izala ta yi shuhura. Shi yasa kuma lokacin da wannan mata ta kai korafinta, muka ji bayananta dalla-dalla daga farko har zuwa ƙarshe, muka fito muka ce lallai an zalunce ta, kuma lallai an zalunci marayu, kuma a mayar musu da makarantarsu ba dalili. Wayannan 'yan uwan mijinsu ba su da gado a ciki. So saboda haka kuma shi marigayi ba inda ya rubuta ko ya bar wasiya ko wani abu, yana gina makaranta ne bai karasa ba ya rasu. So saboda haka muka ce babu dalili. Kuma a wannan ɓangaren ne za ku gane cewa 'yan Izala azzalumai ne. Shi dai wannan bawan Allah, hakika mun gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma wallahi tallahi 'yan Izala azzalumai ne. Wannan wayan da aka ba su makarantan a anguwa uku, sun san ba su da hurumi da za su karɓi wannan makarantar. Ku ga irin cin zarafi da suka yi wa matan nan. Ku ga irin kotu da aka tafi aka gamu da azzalimin alkali, wanda alkalin shi ma komanda ne a ƙungiyar Izala, yadda matan duk ta faɗi zancen. Shi yasa aka danne musu hakkinsu. Kuma wannan Barkace Family, Allah ya musu albarka. Wallahi suna sharewa al'umma da yawa hawaye a irin wayannan ɓangaren. Saboda haka yanzu don girman Allah, yanzu da Allah, Barkace Family ne zai sa Saboda abun kunyan ya faru a duniya. Amma in baka ba, tsoron Allahnka bai sa ka mayarwa marayu hakki ba. Tsoron kwanciyar kabari bai sa ka mayarwa almajirai hakki ba. Tsoron tashinka, ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna liyawmin azim yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, bai sa tsoron wannan abin ka mayarwa marayu hakkinsu ba. A cikin 'ya'yan ta ce akwai mai sikila ma suna ta fama. Amma wasu karti sun ji hijacking din makarantar babansu. Su kuma sun je suna fama da wahala. Tsakani da Allah yanzu ina wannan ya kamata a ce wannan shi a kira shi Ahlus Sunna. Eh? Da ambato fa take cewa ko kun karɓa sai mun gaya wa shugaba Balalau ya kwato mana makarantar ya ba mu. Haka suka gaya. Akwai ɗan izalan da ya gaya mata wannan magana. Ta faɗa kuma a wancan ƙasar ɗin. Saboda me? An yi kaurin suna a wajen. To ta yaya addini zai gano cikin zalunci? Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Ubangiji sarkakakke ne, bai ya karɓa sai sarkakakke. Eh? Halalun bayyinun wa haramun bayyinun. Halal a bayyane yake, haramun a bayyane yake. Da zarar abin da ba hakkinka ba, wallahi tallahi ka sani, ko kai jahili ne, balle wai da sunan malanta. Wannan yanzu wannan yan izalan anguwa uku duk ba su san hakkin marayu ba, marayu ba. Eh? Allazina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran. Sai Allah ya ce fa sayaslawna sa'iran. Waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, Allah ya ce innama yaquluna fi butunihim naran, wuta ce zunzurutu suke ci mawa cikin su. Allah ya ce fa sayaslawna sa'ira. Da sannu za mu babbake su, mu soye su, mu gashe su da wutan sa'ira. Amma dai alhamdulillahi, shi wannan shugaba na Izala na jihar Gombe, hakika mun yi masa jinjina a bisa ba ƙaramin namijin ƙoƙari yayi ba fa. Don wallahi a Izala in ka tara shugabanni dubu da kyar ka samu wannan abin da yayi din. Kuma ko shi din yanzu maganin irin ta taburta da aka yi, kaga dai yanzu wannan kizin nan wata nawa. Har kwanakin baya Allah ya sa mun a zuciya in fito in yi karatu wai a ina aka saya ne, ban samu tayin ba. Amma yanzu dazun nan na kalli wannan zan tafi sallar la'asar, na ga wannan bidiyo ɗin. Shi yasa na ce to ya kai a jinjina masa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka wa Barkate family da alkhairi, kuma ya zama izina ga wayannan masu da'awar sunna, masu da'awar su 'yan izala ne, amma sun yi kaurin suna wajen cinye dukiyar marayu, sun yi kaurin suna wajen kwacen masallatai, sun yi kaurin suna wajen kwacen makarantu. To da Allah ya za ka yi da zalunci ka ce za ka je ka yi ibada? Ya za ka ci dukiyar marayu ka ce wai za ka je ka burge Allah? Wani burge Allah za ka yi? Wai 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 za a toshe bututun. Zana kai iskanci wallahi tallahi. Wai za su wai kina so ki toshe bututun mijinki kenan. Bututun ku na banza da wani. Ku kuna raya kanku, marayu suna mutuwa, ku ce wai bututu. Bututu an ce maka sai makarantar ne kadai bututu. Manzo Allah ya ce alwaladu salih yad'u bihi. Ai sadakatu jariyan abu guda uku ne. Sadakatu jariya gina makarantar da rijiya ta su itace wa ai sadakatu jariya ne. Sannan kuma manzo Allah ya ce alwaladu salih yad'u bihi. A cikin 'ya'yan da ya haifa in akwai nagari suna masa addu'a zai same shi. Kuma wannan niyyarsa da yayi na zai gina makarantar nan Allah zai bashi lada. Rijiya ta su itace wa sadakatu jariya ne. Sannan kuma manzo Allah ya ce alwaladu salih yad'u bihi. A cikin 'ya'yan da ya haifa in akwai nagari suna masa addu'a zai same shi. Kuma wannan niyyarsa da yayi na zai gina makarantar nan.
Allah zai bashi lada. Niyyatul mu'min khairun min amalihi, in ji manzon Allah. To sannan kuma an ce maka za su sai da makarantar ne? Su da kansu za su iya su zo su yi controlling na makarantar, su gudanar da harkar makarantar, kuma su ci su sha a cikin makarantar. Shari'a bai hana ba. Yanzu irin wannan abin shi ya faru da Albani. Su ma iyalan Albani in sun jajirce a kotu, wallahi tallahi za a karɓi hakkinsu a ba su a hannun wayannan karti da suke ce wai su ne amintattu, wanda babansu ya zalunce su, ya cuce su. Babu hannun iyalaina, ba hannun ‘ya'yana, ba hannun iyayena, wani kamar abin burgewa, kuma jahilci ne. Kuma ka ɗauki dukiyan da ya fi sulusi ka bayar, wannan duk shari'a ya hana. Mutane sun ɗauki kansu malamai amma jahilai ne, tantiran jahilai ne. Yanzu in ka gani Albani za ka ɗauka wani malami ne wayayye, amma dakiki ne, bai fahimci karatu ba, dakiki ne. Wa ya ce maka za ka isar da za ka iya ka kosar da Ubangiji? Kana samani in duniyan duk ka ɗauka ka bayar za ka iya kosar da Allah ne? Ba za ka iya kosar da Allah. Kai iya ƙarfin kai iya karfinka, kai ibada iya karfinka, kai sadaka iya karfinka. Shi yasa ko sadaka Allah ya ce wala tabsutuha kullal basti, kada ka shimfiɗa hannunka dukkanin shimfiɗawa. Shi Allah shi za a baiwa ba. Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutuha kullal basti. Kada saboda ruwa ka dunkule hannunka ka sashi a wuyanka, ma'ana in ba an sare wuyanka ba, ba za a ba abun hannunka ba. Kuma sai Allah ya ce wala tabsutuha kullal basti, kuma kada ka shimfiɗa hannunka dukkanin shimfiɗa, ma'ana ka ce bari ka ɗauki duk abin da ka mallaka ka baiwa Allah. Wannan shi ma ba imani ba ne, ba imani ba ne. Saboda zaka zo kai abin da Allah bai ya so. Roko ka ɗauki ka ba da dukiyanka gaba da fi sabilillah, an jima kana jin yunwa ka buga wannan Alhaji wannan gare da eh wallahi ba shinkafa a gidana ba. A an yi ba yi ba. A'a, ka ɗauki cikin 10 ka ba da ɗaya. Shi yasa ka dubi ko sarin zakka a cikin 40 za a cire kashi ɗaya. A miliyan 1 25,000 kacal Allah ya ce ka ɗauka ka bayar. To wannan shine addini musulunci. Amma kai kwata-kwata Albani abin da ka bar wa iyalanka bai wuce miliyan 30 ba. Makarantan shi kadai tun ran da ya rasu da aka yi mata kuɗi za ta yi ta kawo miliyan 100-120. Ka ce shine wakafinka. Abin da aka raba wa iyalanka gado tsakanin matanka da 'ya'yanka da babanka miliyan 30. Makaranta kuma shi kadai ma za ta yi ta kawo miliyan 120. To ina imani? Wani imani ne? Son Allah ne? Za ka burge Allah ne da irin wayan abin kan samani? A'a, ka yi daidai yadda ya faɗa. Manzo Allah ya ce sulusi yana da yawa. Shi wannan sahabin nan da ya ce zan iya in yi sadakan duk dukiya na, yarinya ta ƙwaya ɗaya ce ita ce za ta daga ni. Manzo Allah ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce to nisfu mali, rabin dukiya na. Manzo Allah ya ce ba zai yiwu ba, yayi yawa. Ya ce to fa sulus, ya ce sulusi dukiya na zai raba dukiyan kashi uku ya ba da ɗaya. Manzo Allah ya ce fa sulusu kasir, fa sulusu kasir. Ka mutu ka bar iyalanka cikin wadata yafi alkhairi akan ka mutu ka bar su cikin talauci ya takaffafu bainan nasi suna ta roko a tsakanin mutane. Wannan shine addini musulunci. La ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghay. Babu karhantaha, babu tilas, babu dole. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan shine addinin musulunci. Ba a daura maka abin da ba za ka iya ba. In kana da naira 1000 ka cire naira 100 ka bayar sadaka, shikenan, alhamdulillah ya isa. Kuma duk sadakan da za ka yi ma manzo Allah ya ce sadakan da za ka yi wa matanka da iyalanka ya fi duk wani sadaka alkhairi. To amma kai kana gaba da iyalanka, ka ce babu hannun iyalaina, ba hannun 'ya'yana, abin haushi ma yake ba hannun iyayensa ma. Ya ce wai kwamiti yana na hannun kwamitin amintattu. Kaga almari yana ga Albani bai yarda da babansa ba, babansa ba amintacce ba ne, ‘ya'yansa ba amintattu ba ne. Wani shi ne karatu abin da yake nuna. Saboda haka ala kulli halin wanda dai muke cewa mun yi jinjina da godiya ga shugaban ƙungiyar Izala ta Gombe, kuma muna sa ran sauran 'yan izalan Nijeriya masu zama su yi koyi da hali irin na wannan bawan Allah.
Duk lokacin da abin zalunci ya zo, kar su shiga ciki. Yanzu ka dubi abin da yake faruwa a social media na tonon asiri da zage-zage tsakanin Izalan Jos da Izalan Kaduna. A sun ci kuɗin makamai, a an maida dala kaza, a wannan shi wai noma yake yi, a kaza kaza kaza. Sun samu wannan ya samu buhun masara a gonansa 80 da kaza, wanda yana da gona ma kaza, yana da abin da me sunan shi, kamfanin shinkafa. Ka dubi irin abin da ake, ka dubi irin tonon silili da suke yi a tsakaninsu. Wanda fa dama Allah ya ce a lahira ne za su yi irin wannan sinuwa a tsakaninsu. Amma yanzu gashi nan ban mutum ba suna yi. Yasa a nan za ka gane Izala ba ta farki ce ta alkhairi ba. Wallahi azim, in dai wayannan shugabanni su ne shugabannin addini na Izala, wayannan su ne. Wallahi tallahi kai ka san Izala ba ƙungiya ce ta Allah da Annabi ba. Irin dai su Balalau, irin su dai su Kabiru Gombe, su Yahaya Jingir, yadda suke zagin junansu, suke cin mutuncin junansu. A ce wai wannan su ne shugabannin addini. Kai ka san baka da shugaba, kai ka san baka da addini. Billahi lazi la ilaha illa, saboda haka tuntuni ka canja mota. Billahi lazi kafin dare yayi maka. Wallahi tallahi in baka canja mota ba, wallahi azimu za su barka a tashar da su ma ba su san inda za su bi ba. Dan gashi nan dai wannan shi ne zalunci karara tana bayyana a ko'ina a fili. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Kuma shawara ga su marayu da wannan matan, su yi ƙoƙari su yi maintaining ɗin abin da zai riƙe iyalansu. Kuma in sun yi ƙoƙari su ma za su iya su riƙe makaranta kuma su riƙe iyalansu. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu.